An gyaggyara abubuwa, tsaro da takardu da su coordinators da dukansu ne. So gaskiya mai girma gwamna ya yi ƙoƙari aka shirya wannan abun, kuma mu kanmu mun so a shirya saboda ba mu so mu ji wani matsala. Gara da aka yi haka, kowa ya fito, aka yi aka gani.
Ana ganin mutane ba su fito da wuri ba. Kan ka gamsu da yawan mutanen da suka fito wannan zaɓen yau?
Alhamdulillah, kawai zan ce abin ya yi kyau.
Umar karamar hukumar Mai'adua, Daura, Sandamu, 'yan jarida, jami'an tsaro, jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na farko dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kamo wannan rana ta tabbatar da adalci kamar yadda shugabanmu mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma dokokin tsarin zaɓe na Najeriya ya tabbatarwa kowa a matsayin na ɗan ƙasa. A madadina da 'yan kwamiti na gudanar da zaɓen fidda gwani tsakanin 'yan takarkarin jam'iyyar mai adalci APC na ƙaramar hukumar Mai'adua, mun gudanar zaɓe kamar haka. Mun gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka a mazaɓu na kansiloli guda 10, wanda aka tabbatar mana hukumar jam'iyyar APC tawa mutum 5,828 rajista, wanda a cikinsu mutum 5,244 suka zo aka tantance su, kuma haka suka tsaya suka gudanar zaɓe su 5,244, wanda cikin ikon Allah ba tare da wata matsala ko wata hayaniya an gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali da lumana, inda mai girma ɗan takarar majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya mai wakiltar Daura, Sandamu, Mai'adua, Honorable Yusuf Buhari ya samu ƙuri'a 5,107. A hannu ɗaya kuma abokin hamayyarsa Honorable Awwal Lawal Musa Daura ya samu ƙuri'a 137 a mazaɓu guda 10. Kusa wannan dalili ta tabbatar da cewar mai girma Honorable Yusuf Buhari shi ne nasara da ƙuri'a 5,107 bisa abokin hamayyarsa 1,137 da suna Awal Lawal. A wannan muke godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu nasara a zaɓe mai zuwa na kowa da kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan bawan Allah da ya nasara, Allah ba shi hali da kuma tarbiyya ta gidansu, ta mahaifinsu, wanda duk Afirka ko in ce duk duniya babu inda mu yi suna.
A na Sandamu da Daura da Mai'adua, a cewa akwai mutum 35,825 waɗanda suke a masu zaɓe. Akwai waɗanda aka tantance za su yi zaɓe mutum 18,263. Akwai yawan ƙuri'ar da aka kaɗa a wurin zaɓe ɗin na wannan a yaka gama ɗin guda uku, 17,832. A cikin ku Allah a mun tattara sakamakon abin da kowanne ɗan takara ya samu. Mun samu Awwal Lawal Musa ya samu ƙuri'a 480. Awwal Lawal Musa ya samu ƙuri'a 480. Yusuf Muhammadu Buhari ya samu ƙuri'a 17,342. Yusuf Muhammadu Buhari ya samu ƙuri'a 17,342.
Saboda haka wannan sakamako da kuma yadda aka kaɗa da waɗanda suka shaida, wanda akwai wakilan hukumar INEC da wakilan security agents, duka sun tabbatar da wannan zaɓen da aka yi, sun kuma rattaba hannu. Saboda haka, bisa wannan ka'idoji da aka cika na zaɓe, muna tabbatar da cewa Yusuf Muhammad Buhari shine kasance ɗan takara.